Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa al'umma musulmi maza da mata, ina maku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ko da yaushe na samu dama na ga abun da ya kamata mu yi magana, mu yi tsokaci a kan shi, muna magana. Akwai wasu abubuwa suka daɗe suna ci muna tuwo a ƙwarya, musulmi matasan Niger kuma da mutanen Niger, akan gidajen radiyoyuka waɗanda suke da branch da Hausa, da yaren Hausa, kamar irin BBC da Deutsche Welle. Amma wadda mutane suka fi zargi, 'yan Niger mu muka fi zargi, ita ce BBC. Kamar tana ko oho ko in kula akan da lamari da sha'anin abun da ya shafi Niger. Zan ba ku misalsalai da huɗu zuwa uku zuwa biyar. Akwai shekarun baya lokacin da wani ɗan uwanmu ya je ya ci gasar dambe ta duniya ta karate, ban sai da zan ce shi da Hausa ko da Ingilishi ba, taekwondo, Alfaga. Ya zo na farko a duniya a China. Ban taɓa ganin BBC ta ɗauko shi ta ɗora ba. Kuma wanda da ɗan arewa ne, da ɗan Najeriya ne, da mun gane shi saman page ɗin BBC. Ok, wannan ɗaya ce nan. Na biyu, akwai wata yarinya ta je ta zanto zakarar gasar gudu ta duniya, wadda lokacin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Bazoum har ya tarbe ta. Ban taɓa ganin BBC ta ɗauko ta ta ɗora ba da sunan ga wata Bahaushiya ko wata ƙyan Niger, ko ma ba Bahaushiya ba ce ba, ko Bazabarma ko Fulatana, oho, ƙyan Niger wadda ta ci zakaran gwajin dafi na gasar duniya. Wata yarinya kwanakin baya lokacin mulkin Bazoum ɗin dai, wata yarinya ta taɓa zuwa ta farko a gasar karatun Alkur'ani wadda Lamin suka ɗauko suka ta yaɗa. Wannan lokacin ni ban yaɗa ba domin na ga tun da ƴan uwa sun yi magana akan abun ya wadatar, ba sai kowa ya yi ba. Ban taɓa ganin BBC ta ɗauko ta ɗora ba. Shekaran jiya ɗan uwa Ubaidullah ya je Egypt, Masar, ya zamto zakara na farko gwajin dafi na duniya gaba ɗaya wanda ya ci maki 100% na gasar karatun Alkur'ani. Bara lokacin da ɗan Mansur Isa Yalwa ya zam zakaran gwajin dafi, BBC mun ga kun ɗora, shafukan yaɗa zumunta, yaɗa labarai, Deutsche Welle, RFI, BBC, duka mun ga kun ɗora. Amma bana da Allah ya sa karatun Alkur'ani ne da Najeriya da Niger ɗaya ne, Alkur'ani Allah ake ma. Da ya zamto ɗan Niger ne ya ci, kamar ma ba a yi gasar karatun Alkur'anin ba a Kairu kwata-kwata. Kuma yau ba mamakin da wani ɗan Tanzania ne ko wani abu ya ci, za ku ɗauko shi ku ɗora. Amma da yake ɗan Niger ne, ba ku ɗauko shi kuka ɗora ba, ku ƙyan BBC. Huɗu ce nan. Na uku, kun ce BBC gidan labarai ne na duniya na Hausa. Hausawan Sudan, Chadi, Kamaru, Niger, Centrafrique, dukkanmu ta shafe mu. Me yasa kuke fifita arewacin Najeriya? I'm sorry, bana da wani lalan abu. Amma ku 'yan wasan Hausa da mawaƙa na Najeriya kun fi fifita lamarin su fiye da na Niger. Muna cikin magana aka kira ni. So, waɗannan dalilan ya kamata a ce yadda kuke ɗora 'yan wasan Hausa fina-finai. Yau yaro ko ɗan komedi ne ɗan arewacin Najeriya ya wani abu, kuna yawan nuna shi, kuna yawan nuna shi. Amma mu me yasa in ɗan Nijar ya yi abu? BBC tana daga cikin tashar da take ƙarawa ririta hutar gaba tsakanin arewacin Nijar Najeriya. Wannan mu shafi waɗannan tsokaci ne wanda na san akan comment za ku zo ku ta zazzagi na, waɗansu kuma sun fahimci gaskiya abin da nake son na gai. Wallahi ban yi wagga magana ba dan saboda cin mutunci kuna, a dan hanyar da za mu bi mu isar da saƙon mu ku ji ne ku gyara kawai shine wannan abu. Na biyu, shekaran jiya ma'aikantanmu, za ni ɗoɗɗora muku su duka, duka maganar da ni zan ɗoɗɗora muku misali ku ga. Shekaran jiya ma'aikantanmu na Niger sun ci nasarar kama ƴan ta'adda da ƴan fashi da menene da menene da menene da menene, har sun sa ma cikin gidan talabijin na ƙasa na Niger, amma ban ga BBC ta ɗauko wannan labarin ta yaɗa ba.
Za ku ce mini eh, Niger yanzu gwamnatin soja ta hana gidajen radiyo baƙi da sauransu su shigo. BBC gidan radiyo ne mai zaman kanshi, gidan radiyo ne na jarida wanda yana da lasisi na duniya, duk inda ya ga wani abu yana da hanyar magana. Za ku ce mini okay, yanzu ai kaza kaza, za ku kan misali akan yanzu. To duk waɗancan misalsalai biyar ko shida na baku su ne shekara 5, 10, 15 waɗanda suka huce baya. Tun ina Facebook haka ne. So muna kira da jami'an BBC da Deutsche Welle da RFI. RFI kwanakin baya ma ni na yi magana da su a nan Faransa. So a wadda dai muke da matsala da ita 100% ita ce BBC. Kuma na tabbatar da ku bibi comment ɗin matasan Nijar ku gani, banda zagi, ku gaya musu gaskiya. In ta ci ba mu buƙatar ya BBC muna ita okay ta yada Nijar ko ta yada Nijar, mu ƙyan Nijar hakkinmu ne mu mu yada ƙasar mu. Na ma kowa fatan alkhairi. Allah ya sa wannan magana bata ɓata mu kowa rai ba, kuma wallahi ban yi ta don cin zarafin ƙasar wani ba, a'a, sai dai dan ba ta wa ƙasar kariya. Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya ɗaukaka ƙasashen mu, Allah ya ba mu zaman lahiya ma ba'ad. Salamu alaikum.